Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka, yanda muka fara lafiya ka sa mu gama lafiya. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Baƙar Uquba, littafin shahararren marubuci wato Zayyad Tukuntawa. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Nake mana fatan mu ci gaba da kasancewa lafiya tare da ku. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Cikin zafin nama marar misaltuwa Safwan ɗin ya durƙusa ya zuwa ƙasa. Dukan ya zarce ya sami ragarar da ke kewaye da gurin. Cikin ƙanƙanin lokaci ragarar ta wani irin lallawewa tamkar an yi hatsari a gurin. Mutanen gurin suka saki wata iriyar shewa sakamakon ganin abin da ya faru, domin tun da suke a tarihi ba a taɓa samun wani mutum da aka zo kallon wannan faɗa ya yi yunƙurin kare kansa ba ma. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ba sa iya aiwatar da komai idan har suka zo gurin saboda tsoro da razani da suke fuskanta. Babu wani bil'adama da zai kalli wannan halitta bai tsorata ko kiɗimewa ba. Wannan al'amari ne ya baiwa mutanen gurin mamaki, ya sanya su nishaɗi. Don haka a wannan lokaci mutane suka shirya zama daram domin su kashe ƙwarƙwatar idanuwansu. Al'amarin ya baiwa kowa mamaki. Da hanzari wannan bajibin ya sake juyowa, inda ya kawo wani bahagon sara da addar da take hannunsa mai cike da haɗari. Ya kawo sara da wannan takobi da ke hannunsa da zumar ya sarewa Safwan kai. A wannan lokaci ma Safwan ya sami nasarar gocewa. Haka dai wannan bajibin ya wanzu a tsakankani yana kaiwa Safwan sara da duka da hambari da mangari. Shi kuma Safwan ya wanzu a tsakankani yayin da yake ta ƙoƙarin gocewa. A haka suka ɗauki kimanin rabin sa'a ana famar fafatawa a cikin wannan filin daga. Su kuwa al'umma mutanen gari da suke zaune suna kallon wannan faɗa. Ganin irin ƙwarancewar da Safwan ya nuna ya sanya duk suka raja'a a kan Safwan. Kawo yanzu dai mutanen gari ƙoƙari suke su ga Safwan ya samu nasara akan wannan bajubbin. Kewa da shewar da mutanen gari suke yi duk suna yi ne akan Safwan domin su ƙara masa ƙarfin gwiwa. Ya zuwa yanzu dai wannan bajibu ya fara gajiya, don haka sai Safwan ya canja salon faɗan nasa ya zuwa faɗan gudu, kamar yana jin tsoron wannan bajibun. Idan wannan muridi ya kawo masa duka sai ya goce, haka kuma idan ya kawo masa sara sai ya goce. Daga bisani kuma sai ya fita da gudu. A tunanin wannan muridi Safwan ya fara gajiya ne. Haka Safwan ya tai masa wannan dabara, yana kuma fita da gudu, shi kuma yana bin sa. Cikin wani salo da sa'a da dabara da Safwan ya yi, nan da nan ya tsalle ya kama wannan raga da ta kewaye gurin. Safwan ya ci gaba da tafiya a kan ragar yana ta famar falla gudu tamkar wani ƙadangare. Zuwa wani tsawon lokaci sai Safwan ya saki wannan raga ya taho tun daga sama yana juyawa. Koda Safwan ya gangaro ya kusa da gurin da muridin nan yake, ya yi dab ya cafkewa muridin nan wuya. Safwan ya ci gaba da dukan muridin nan a wuya yana naushin jijiyoyin wuyansa. Da zarar Safwan ya yi masa naushi sai ka ji muridin nan yana ƙwalla wata iriyar ƙara. Kawo yanzu dai hankalin jama'ar gari ya raja'a sosai akan wannan faɗa tsakanin Safwan da wannan muridi. Sannan kuma mutanen garin na nuna goyon bayansu 100% ne ga Safwan. Wannan muridi ya haukace a cikin wannan keji, ƙoƙarinsa kawai shine ya ga ya yakice Safwan daga jikinsa. Shi kuma Safwan sam ya ƙi yarda ya bar jikin wannan muridi. Haka suka yi ta fafatawa a cikin wannan keji. Can bayan wani tsawon lokaci, bayan muridin nan ya gama shan wahala a hannun Safwan, cikin sa'a muridin nan ya yakice Safwan daga wuyansa da hannu ɗaya. Yayin da muridin nan ya ajiye Safwan a kan tafin hannunsa yana jujjuya shi tare da ƙare masa kallo, cike da mamakin abin da wannan 'yar ƙararramar halitta ta yi masa. Su kuwa jama'ar gari hankalinsu ya yi matuƙar tashi ganin yadda suka ga muridin ya sami nasarar kama Safwan a hannunsa.
Cikin hanzari muridin nan ya faɗa Safwan da dangar ragar ƙarfen da ke kewaye da wannan guri. Kan Safwan ya wata muguwar fashewa, jini ya fara tsartuwa. Safwan ko motsi baya iya yi saboda zafin buguwar da ya yi. Ya yi yunƙurin ya miƙe, amma ina, abin ya fi ƙarfinsa sakamakon jini da yake ɗaukansa. Shi kuwa muridin ya ƙaraso ya zuwa gurin da Safwan ɗin yake, ya tsaya a kansa yana famar yin mazurai. Muridin nan ya ɗauki takwabin da ke hannunsa ya kai ma Safwan sara da zumar ya sare kan Safwan. Duk da irin buguwar da Safwan ya yi, amma duk da haka bai kasa ba, ya yi dauriya tare da zafin nama inda ya gocewa wannan sara. Takwabin da muridin ya kai saran da ita ta sari ƙasa, sai da ƙasar gurin ta yanke ta zabtare ta rubta ya zuwa ƙasa. Hakan ya biyo bayan ƙarfin saran da muridin ya kai kan Safwan ne. Da a ce muridin ya yi nasarar samun Safwan, to haƙiƙa da sai dai wani ba shi ba. Ko kafin muridin ya juyo, Safwan ya saurin tashi cikin hanzari da zafin nama. Matsawa ya kusa da shi kafin ya yunƙurin juyowa, ya zare wata 'yar siririyar wuƙa a jikinsa. Cikin sauri Safwan ɗin ya caka wa muridin wuƙar a ƙafa har sau uku. A daidai wannan lokaci ne muridin ya wata iriyar ƙara wadda har sai da ta sa mutanen gurin suka shiga taitayinsu. A tunaninsu ko muridin zai ɓalle kewayen da aka yi masa ne na dangan ƙarfe ya fito. Shi kuwa Safwan abin da ya yi a wannan lokaci sai tattara dukkanin ƙarfinsa tare da daka wani mugun tsalle, inda ya daki ƙafar da ya caka ma wannan wuƙa. Nan take muridin nan ya durƙushe ya zuwa ƙasa. Ko kafin muridin nan ya yi wani yunƙuri, Safwan ya sake daka tsalle tare da caka masa wannan ƙaramar wuƙa a ƙirjinsa. Sannan Safwan ya sanya ɗaya hannunsa ya daki ƙirjin wannan muridi. Nan take sai ga wannan muridi ya faɗi ƙasa wanwar. Safwan ya yi yunƙurin ɗaukan wannan takobi ta muridin. Abin da ya ba wa mutane mamaki kenan da al'ajabi. Yanda Safwan ya ɗaga wannan takobi tamkar ya ɗaga sillan kara, takobi ce mai matuƙar nauyin gaske. Nan take al'ummar da ke gurin suka sallama wa Safwan. Ba iyakacin mutanen gari ba, hatta 'yan matan da aka kama da kuma shi kansa Sarki Bilhaz. Ya yi matuƙar shan mamaki da nishaɗi a cikin wannan al'amari. Safwan ya ɗaga wannan takobi daidai saitin kan wannan muridi, da zumar zai sare kan wannan muridin, sai muridin nan ya ɗaga hannayensa guda biyu, wanda yake nuni da alamun cewa ya yi mubaya'a. Su kuwa mutanen guri suka sanya ihu tare da faɗin a kashe shi. Faɗi suke ta yi a kashe shi suna maimaitawa. Amma wani abin al'ajabi, sai Safwan ya sauke takobin ba tare da ya kashe shi ba kamar yadda al'ummar gari suka buƙata. Nan take gurin nan ya kaure da wata iriyar mahaukaciyar shewa da tafi. Ana ta famar murna, ana nuna goyon baya ga Safwan. Shi kuwa Safwan a daidai wannan lokaci sai ɗagawa al'ummar gari hannu yake ta yi. Ana cikin wannan yanayi ne sai Safwan ya hangi wannan budurwar da ya so taimakawa a farko. Tana ta famar ɗago masa hannu, gefen ta tsaye da dakaru su ma suna ɗaga masa hannu. Wani lallausan murmushi wannan budurwa ta sakar ma Safwan. Nan take Safwan ya shigaltu da kallon wannan yarinya. Bai iya tuna a inda yake ba har sai da ya ji magana a kusa da shi a karo na uku, yayin da aka umarce shi da ya fito daga cikin wannan keji. Sai a lokacin ne Safwan ya farga da barin kallon wannan yarinya. Bayan Safwan ya fito daga cikin wannan fili, aka yi masa jagora ya zuwa gurin Sarki Bilhaz. Ko da isar Safwan gurin Sarki Bilhaz, hannu Sarki Bilhaz ya miƙa masa domin su gaisa. Nan take Safwan ya miƙa hannunsa suka yi masabaha da sarki. Sarki Bilhaz ya dubi Safwan tare da faɗin, "Haƙiƙa na yaba da jarumtarka ya kai wannan sadauki. Lallai na yaba da ƙoƙarinka, lallai ka zama cikakken namiji. Sai dai ina mai baka shawara daga yau, a duk lokacin da kai nasara akan abokin gabarka, to kada ka zamo mai raga masa, domin kuwa ba shi da wani amfani." Sarki Bilhaz ya dubi Safwan tare da faɗin, "Haƙiƙa zan kafa gungun bincike a kanka. Matuƙar muka samu ka zama mai gaskiya, ba za ka zo da wata manufa ba a kan wannan birni, to tabbas za mu saka daga cikin jerin dakaru kuma sadaukan wannan birni. Daga yau kuma ba za ka koma magarƙama ba, ka shaƙi iskar ‘'yanci. Sai dai za ka kasance a killace na zuwa tsawon wani lokaci." Sarki Bilhaz na gama wannan jawabi ya fuski wata kwari da baka, yayin da ya ɗauki kibiyar ya ɗora ta a kan gwafar wannan baka.
Cikin zafin nama Sarki Bilhaz ya cilla wannan kibiya ta tafi fu, ba ta tsaya ko ina ba sai cikin kejin da wannan muridi yake. Muridin wanda yake kwance har yanzu bai tashi ba, sakamakon ciwon da Safwan ya ji masa yayin da kibiyar nan ta sauka a kan makoshinsa. Ko shurawa muridin nan bai yi ba ya ce, "Gagarin nan." Sarki Bilhaz ya ƙyaƙyace da wata iriyar mahaukaciyar dariya, sannan ya dubi Safwan tare da faɗin, "Wannan ita ce makomar lusari idan har ya zamo ba shi da amfani. Gashi gabjeje, amma ka zo ɗan ƙarami da kai ka zamar masa alaƙaƙai." Duka jama'ar da suke wannan guri ba su ji daɗin kashe wannan muridi ba, sakamakon kasancewarsa mai dogon tarihi. Sannan kuma muridi ne wanda sarkin ya daɗe yana amfani da shi wajen azabtar da marasa gaskiya waɗanda suka yi masa laifi. To sai dai haka shi tsarin Sarki Bilhaz yake, bai ɗauki rai a bakin komai ba. Sarki Bilhaz ya miƙe ya shiga gida abinsa, sannan su kuma waɗannan mata da suke tsare aka kaɗa ƙera su ya zuwa cikin gidan sarki, hannayensu ɗauke da sasarin da aka ɗaure su da shi, suna rusa kuka. Ta kusa da Safwan aka wuce da wannan budurwa wadda ta sanadinta ne aka kama shi. Budurwar ta dubi Safwan tana zubar da ƙwalla ta cikin fararen idanuwanta kyawawa. Cikin zuciyarsa Safwan ya ci alwashin sai ya kuɓutar da matan nan, domin ba zai juri ganin wannan zaluncin ba matuƙar yana zaune a cikin gidan sarautar. A can kuwa yammacin duniya an yi wani birni mai suna Azwad. Birnin Azwad birni ne da ya kasance sun shahara sosai wajen kasuwanci, sannan kuma suna da ma'adanan ƙasa da kuma sauran abubuwan amfani. Hakika birnin Azwad suna da shahararrun jarumai wanda suka ƙware a fagen yaƙi ga kuma tumbe a yayin yaƙi. Birnin Azwad dai sun kasance mabiya addinin Islama ne. Sarki Bahayar shine sarkin birnin Azwad, ya kasance yana da mata biyu da kuma yara uku. A cikin 'ya'yan sarki akwai Yarima Mashkur, sai kuma ɗan uwansa mai suna Bilal, sai kuma ƙanwarsu mai suna Shamlila. Gimbiya Shamlila ta kasance mace mai tsananin kyau da kuma kwarjini, ga kuma gashinta har gadon baya. Gimbiya Shamlila ta kasance tana da fararen idanuwa manya, sannan kuma tana da yatsu zara-zara. Fatar jikin Gimbiya Shamlila har sheƙi take yi saboda tsabar kyanta. Da yawa daga cikin 'ya'yan sarakunan da ke cikin birnin Azuwa da kuma wajen birnin da 'ya'yan attajirai suna ta kawo Gimbiya Shamlila hari. Amma ita har yanzu a cikin waɗanda suke neman aurenta bata sami wanda ya mata daidai ba. A cikin dukkanin waɗanda suke kawo farmaki da kuma buƙatar auren Gimbiya Shamlila, sam har yanzu bata sami wanda ya dace da wanda za ta mallaka wa zuciyarta ba. A tsarin Gimbiya Shamlila tana da buƙatar ta samu jarumi, gwarzo kuma sadauki wanda ya shahara a fagen jarumta duniya ta san shi, sannan kuma ya kasance kyakkyawa. Tana da buƙatar mijin da za ta aura ko bai kama ƙafarta a kyau ba ya zama dai ya shahara a fagen kyau. Mahaifin Gimbiya Shamlila har ya gaji da yi mata faɗa akan ta fitar da mijin aure. A ƙarshe dai mahaifin nata ya haƙura ya rabu da ita. Bayan da mahaifin nata ya ankara cewa ta yi biris da dukkanin irin kiraye-kirayen da yake yi mata. To yau ma dai kamar kullum ana zaune a cikin fada. Bafadan sarki ne ya shigo ya faɗi a gaban sarki ya kwashi gaisuwa. Kan bafadan nan na sunkuye a ƙasa ya ci gaba da magana yana faɗin, "Ranka daɗe, ɗan saƙo ne daga birnin Taliyan na kusa da birnin Daulatul Azwan. Sarkin garin amininka shine ya turo da ɗan aike." Sarki ya ba da umarni a shigo da ɗan saƙon. Jim kaɗan bayan tafiyar bafadan sai ga su sun shigo da mai iso da saƙon. Bayan ɗan saƙon ya kwashi gaisuwa a gaban sarki sai fito da wata jakar fata yayin da ya miƙa ta. Sarki ya yi umarni ga magatakarda da ya karɓi saƙon ya fara karantawa. Magatakarda ya karɓi saƙon ya buɗe ya fara karantawa kamar haka. Daga Sarki Jawad na ƙasar Taliyan zuwa ga amini na Sarki Bihar na ƙasar Azwad. Ina mai farin cikin gayyatar ka zuwa bikin cikar shekara ta 40 a kan karagar mulki, kuma ina gayyatar ka da dukkanin sauran masarautu da suke yankinka. Gagarumin bikin da za a yi shi a farkon wata mai kamawa. Na gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya ɗaukaka musulunci a kan kafirci. Na barka lafiya.
Bayan karanta saƙon ne sarki ya umarni da a kai ɗan aiken ya zuwa masauki, sannan a tanadar masa dukkanin wani kayan ƙwalam da maƙulashe. Daga nan kuma sai sarki ya tashi ya koma ya zuwa turakarsa. Shigar sarki turakarsa ke da wuya sai ga ‘'yarsa Gimbiya Shamlila, inda ta fito ta zo ta zauna a kusa da mahaifin nata. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi mai suna Baƙar Uƙuba. Ni ne naku Saminu Suleiman nake mana fatan mu kwana lafiya. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya.